وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. إن الله عليم، إن الله بما يعملون محيط. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال، والله سميع عليم.
Barakallahu fikum. Allah saka da alkhairi. Allah albarkace ka. Allah albarkaci an so kai ka makaranta. Wanda kuma kai ma za su ta gare ka kuma Allah albarkace su. Salamu alaikum yan uwa musulmi, barkanmu da shan ruwa. Yau dai an ba mu wurin manya-manyan malumman namu sun ce mu zo mu ɗan faɗi wani abu kaɗan daga ɗan abin da muka ji gare su. Saboda in ba dan ɗan koyo ba aka ce da duniya ƙare. Kenan haka ne ke ta tafiya. Wata rana ka gane mun ba malam har a wuri ya zo na tafka mana wulatanci. Kuma a waƙa ko ina ga ilimi nan ya faru, Allah ya ba masu ilimi su waƙa ga duniya cikin intanet, duk inda ka diba sai ka zo ka ga karatu. To nan da ya makasudin karatunmu, saboda akwai mutane wanda ke yawo da hankalin mutane suna nuna cewa ai a Ƙur'ani in dai ka ce a Ƙur'ani su za ka yi ibada, ballanta ma sallah, suka ce babu ita cikin Ƙur'ani. To wannan shine zai nuna muna sallah, wace sallah ce annabi ya fara yi tukun. Sallah nan dai ta asuba ce, saboda kowa ya san dai cikin dare an kai saukar mai Qur'ani. Kenan bai san dokokin ba sai da asuba ta kammala da Jibril ya tashi. Lokacin nan ne me yayi? Sallar alfijir yayi. Kuma nan wannan sallar yana ana nuna maka raka'a biyu ce, saboda daga nan ne in ba dan da an kalli wannan karatun ba na wurin babu za ka ce sallar asuba raka'a biyu ce. Amma nan shi ke nuna maka ƙasar da an kawo da asuba ne aka yi ƙasar. Farkon ƙasar da aka, saboda wani lokaci ake ta ashe a yaƙi da asuba ne. Kenan kaga sai aka nuna za a yi raka'a ɗaya ɗaya, amma liman wuce ka zai yi. Mun ka fahimtar da muka ba Qur'ani. Ba taƙaita karatu ba ne. In na zo wurin karatun sallah ni karanta inna a ɗaya ina jin tsoron Allah. Shakk Malam Ahmadu radiyallahu anhu ya karanta izin Bakara kaf aya 286. Ni ko mai aya 3 bai yi ni lada ba inda yana jin tsoron Allah. Kuma babu inda aka ce in ka takaita karatu ka laifi. Kaga sai suka ce ai karatu ne aka ce a takaita, wallahi ba gaskiya ba ne. A dai koma a dai binciki Qur'ani. Ba shi ba ne, sallar dai aka ce a takaita. To sai Allah ya ci gaba da ce mana wa izi ga dauta, lokacin da kai asubanci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ahalika, daga iyalinka, ka bar gidanka kenan, ka hita da kai da masu imani kun ta gurin yaki, to bawu'ul mu'minina, kana zaunar da masu imani matsayi lil qitali domin yaki. Kai abu wannan soja, ka yi soja, ka yi ko ka tabbata ka san inda duk aka ce ma ku tsaya nan, in ba ran farkon ku aka ne ba ku ɗin ku gushe. To kaga wannan tsari ne na musulunci wanda Qur'ani ya zo da shi, shine aka ɗauka aka sa ya cikin harkar soja. Saboda ni masu imani su ne sojojin musulunci ba. Ga zamanin nan lokacin da akwai abin da daula ta musulunci, babu wani wanda musulmi wanda ke ba soja ba ne. Ko akwai shi ma na madu? A ce kai mai imani ne kuma kai ba soja ba ne, babu shi. Kaga shine ƙasashen Isra'ila suka ɗauka kaf ɗin ɗan ƙasar ba wanda za a yi ba inda ya kai shekara 18 bai soja ba. Sai ka yi sojan nan tukun, ka iya harbin bindiga, ka san komai da soja, sannan ka tafi aikin da za ka yi ka je ka yi. Ƙwarai lokacin da duk wata buƙata ta tayi to tattaro ka ɗai za a yi, ba sai an koya maka wada ma ka iya. To haka ake so, wannan tsari ne na musulunci.
Amma ko da ma'aikata na an taɓa wannan tsari an ka bari ko?
Eh, an yi taɓa yi, su kuma kwana 45 suke yi wurin talbiya, wurin koyon harbi da harkar soja. Eh, an yi zaman yi ƙwarai hakika. An bari yanzu, eh. Allah ya ce wallahu Allah sami'un, Allah mai shi ne. Abinda annabi yake gaya muku ɗin nan da ku abinda kuke faɗi wanda ke kun shin kun riƙa kun yarda ne ko da munawuci ne, to Allah yana ji. Alimu kuma Allah masani ne, ya san masu imani, ya san munafukai.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله هما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce in lokacin da Hammat ta himmantu ta'ifatani, wata jama'a guda biyu, minkum, daga gare ku, ku masu imani, an tafshala, akan tawaci ta saba umarnin da annabi ya bata. Wallahu, Allah, waliyuhuma, Allah shine majibintin su. Wa ala Allah, akan Allah da ya falle tawakkalul mu'minuna, masu imani ne to sun ta dogaro ga Allah duk inda za su da cikin kowane irin hali za a yi, ya zama to ka dogara ga Allah. In wurin yaƙi ne, duk irin ruwan bama-baman da za a yi, in Allah bai karanta ma mutuwa, ba ka mutuwa. Kana gida kwanci, Allah karanto mutuwa, sai ka mutu. Mota ce, Allah karanci ajalinka, baka shige ta ba, kana gida zai ta zo ta buge ɗakin ka, sai iske gawa kawai a ɗauko a ce yana fa gida kwance bisa gado. Saboda haka nan Allah ke al'amarin shi, haka Allah ya kadarta maka.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Sai Allah ya ce wa laqad haqiqan nasarakumullahu. Allahu akbar! Masu imani, Allah fa ya taimake ku, kuma Allah ka taimake mu. Bi Badarin, a cikin yaƙin da aka yi na Badar, wa antum, kuma ku, azillatu, ba kaka dibi wannan kace ba kaskanci, a'a, kuna ɗan kaɗan, ba ku yawan arna ba, sun lunka ku lunkin ba lunki, amma Allah ɗaya maka muku a kansu. To fattakullah, to ku ji tsoron wannan Allah wanda ya ɗora ku akan dubbai, ku kuna ɗan kaɗan. La'allakum, ko tsammanin ku, wannan taimakon da Allah ya muku, tashkuruna, za ku gode ma Allah, ku san ba ƙarfin ku ba ne, ba dabara ku bace, taimako ne kawai na Allah. In yansurkum Allahu
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
In dai Allah ya taimaka muku, to duk duniya ta taru ba su iya cin rinjaye a kanku. Wa in
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
Idan ko Allah ya yarda ku, to fa man zallazi, wane ne yansurkum, kuma zai taimaka muku, min ba'dillahi? To Allah kada ka yarda da mu.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To Allah kan Allah dai falle tawakkalul mu'minu, masu imani ne ba su da wurin dogaro, ba su wanda suke dogaro shi sai dai Allah. Allah ka ba mu ƙarfin imani da dogaro a kanka, duk abin da ya same mu dogara ga Allah. Mu sai ka mutu.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين.
Allah ya ce idan lokacin da taqulu, kake faɗa, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lil mu'minina, ga masu imani, ya ce alan ya kafiya shin bai ishe ku ba ne, ya an yamuddukum, ya daɗe ku, rabbukum, mai baku doka, bi 3000, da 3,000 kuma, minal mala'ikati, na mala'iku, munzalin, saukaku. Wannan ba har gobe har gata, in dai imanin ku ya kai imani, kaga ana hamaza hamaza, a taushe a taushe, wallahi ba ku tausuwa, dan dai ba za ku gani ba. Ko shi annabi ai ba su ga mala'ikun ba, sai dai da Allah ba su labari, amma mala'ikun zo sun aikin su. To haka duniya take, shine sunnatul lahi wanda babu canji a ciki, in dai imanin na gaske ne. Dan a jarabta ku ne kake ganin an yi takar takar, an yi buga buga, an yi ja in ja, amma ka zo ka iske ina dole sai an bar ku ƙwarai.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين.
Bala, Allah ce haka lamarin wa yake, babu canji, haka ne.
Gaskiya ne.
In tasbiru, in dai har kun yi haƙuri akan bautar Allah ɗin, akan tsarin da Allah ya tsara muku, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, kuka kare kanku daga dukkan abin da Allah yake hannu kuka hannu, duk abin da Allah yake umarnin aikata kuka aikata, Allah ya ce to wai atukum, to za ku zo, wannan taimakon na Allah na mala'iku zai zo muku min faru lokacin da Allah ne saukar da su. Allah ce haza, wannan ma yumdidukum, ya daɗe ku ne, rabbukum, mai ba ku doka, dukan zaki alafin, da 5,000. Ka shiga uku ga biyar, nawa kenan?
Takwas.
To ai ko guda ɗaya Allah ce an san ko zo ya kare ku, ai ka san dai ya kai.
Kai malam da Shehu Malam Suleiman Baruba, Allah sai ba ya faɗa shi kaɗai, sai Allah ce ta kai garkuwa ga mutane. Ko ba zama gina ka cikin duniya. In ba ka ɗan ƙaramin misali, sai ka tuna ka ji gani lokacin da Malam Zakariya na da rai, duk abin da aka jawo hukuma ya ce magana, magana ta ƙare. Ai ba tsoron shi ba ne, Allah ne ya samu wannan gashi. Allah ne ke samu kuma wannan kima. Kuma shi kenan, ko gaban wa kaje kai magana ce a tunda wani ya zo, shi kenan magana ta ƙare. Ballantana Allah sauka da mala'iku. Allah ya ce musawwimi ne masu alama, gashi alama gare su, amma ba irin wanda masu malama suka zama wani ba, wani ɗan rawani wanda mai gunde abu na akuya. Eh.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya saukar da mala'ikun nan ba illa bushra, sai dai faranta rai lakum gare ku. Gashi dan Allah ya faranta muku rai ne, saboda lalle kuna tare da Allah, ku san shi ma Allah na tare da ku, dan shi muku wannan. Wali tadama inna dan ka nutsu qulubukum zukatan ku bihi da wannan saukar da mala'iku, ku san lalle kuna tare da Allah, dan ku san wa man nasar, babu wani mai taimako, wani wanda zai iya taimaka kai illa in dai taimako ne illa min inda sai dan da zo da gurin Allah al-aziz mabwayi al-hakim hukunci. Kaji Allah kadai zai iya taimako ka. Ko wani kan ka shiga cikin wata hanya ya zo tare maka kariya, kaka cewa ne Allah ne aiko shi, haka ne Allah ya yi niyyar taimakon nashi.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Ka ji baka san dalilin ba, sai Allah ya ce ya kaɗa dan ya yanke ɗarfan wani yanki min allazina kafaru, na daga wanda suka kafirta, au ya kabita ko ya juya da su, bayan kalibu su juya, ba ka san juya ba su gudu, a zo fagen yaƙi a kada su gudu, su juya kha'ibina suna kaskantattu. An kifar da su ke.
ليس لك من الأمر شيء، ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Da Allah ce laisa laka, babu akan ka wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al'amri wani al'amari shay'un na komi. Ka yi wa annabi da Allah aiko din wanda aka ba Qur'ani, ka yi babu wani alokun shi, aw ya tuba alaihim, ko dai Allah ya karɓi tuba a kansu, aw yu'azzibahum, ko kuma ya azabtar da su, fa innahum, baka san dalili ba, lalle su zalimuna, sun bar hukuncin Allah, shi ya ja musu. Baka san za a zalimi ba malam wa man lam yahkum.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Ka ji a zalimin kanka tai wani wuri neman shi, ba wai sai wanda ya zo ya yaudare ka baka ce ai wani azalimi ne. Ai babu mugunyar yaudara sai kin dokar Allah, ita ce za ta sa ka ci kayan mutane. In ka yi imani kare dokokin Allah, ai baka zalunci. To ka ji babban zalunci kenan, da inda ka juya ka bar ayoyin Allah, to babu wani azalimi wanda ya wuce ka.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Walillahi, na Allah ne shi kaɗai mallaka shi ne, ma fi samawati, duk abin da ke cikin samai kaf mallaka Allah ne, wa ma fil ardi, kai da abin da ma ke cikin ƙasai. Dan haka ba wani mai gafara ake nuna maka ba. Ya gafiru, Allah na yayewa, liman ya sha'u, ga wanda ya tuba. Ba wai zaɓi son ka wani ya tuba Allah ya karɓa tuban shi, a'a. Jiya ma da muna karatu inda tuba ba a karɓar shi. Bila'in Allah ta aya Allah aiko na bila'i. Kamar mutanen Annabi Salihu, lokacin da aka ce ku ta ku ji daɗi fi darukum salasata ayyam, to wannan wurin ko sun tuba ba tuba, ko da sun tuba ba tuba. Mutuwa ta zo maka, ga mala'ika ya zo yana ma bisharar lalle kai dan wuta ne, yana ɗibgarka, sai ka tuba. Wannan wurin ba a karɓa tuba. Eh, ai ban nuna wani ba ma ne ana ɗibgar shi, shi kafirin to. Eh, Allah ya ce wa azibu, kuma yana kwankwada azaba, Man yasha'u, ga wanda ya ki tuba, an gaya mai ayoyin Allah ya ki, ya yi biris da su. Wallahu Allah gafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, Allah mai jin kai. Kaji in dai ka tuba kana lahiya lau, shi ne na ake nuna maka kana lahiya lau, ka kora ka kame, a kore ka ka tsere, ana son ka ka bar zina, ba sai lokacin da ba a son ka ba kwata kwata. Kai magana ce haba ba ka da kunya wallahi. Ni wa ji kan ya kace ba ko ma iya ba ji kan ya kace. To ka gani an kai lalamu ne ke ba dan Allah bai bari. Eh, ba dan Allah ba aka bari kuma Allah kare mu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, duk inda ka ji Allah wannan kiran, to ka saurari ka baka ji abin da zai zo.
Masu imani ake doka.
Da ka ji an kira ku, to akwai wani doka, akwai wani hani wanda Allah ke son ya hane ku, ku nisanci wannan abu. Sai Allah ya ce la ta'kulur riba, kada ku ci riba, shine kuɗi da ƙari, riba lunkin ba lunki, a da afan mu da aba ba ka san lunkin ba lunki ba. Ka sayo buhunka 40, ka je ka sayo, ka za kana sai da jika 20 20 20 20, sai Malam Suleiman mai roba ya zo ya ce to ka gani ba da kuɗi, amma ina tsammanin in Allah ya yarda nan da wata 3 zan samu pension dina, zan zo in kawo maka kuɗin ka. Sai ce to malam, tun da haka ne sai dai za ka sai 22 da rabi. Kaga riba nawa aka ci? Ga riba ta can yana sai da jika 20 da riba ne ke sai da dan a fahimci karatu. Kuma yanzu nan tun da bashi ne ya kuma ƙara wasu 500, riba nawa? Biyu daban-daban ko? To ka shi riba, shi ne riba, ba ɗauka kuɗin banki ba. Kuɗin banki duk wanda ya ce maka riba ne, wala ya jahilci, ya fi jahilci karatu, bai fahimta ba, san bai fahimta. Ƙwarai, bankin nan ma kasuwanci ne wata ke yi, ma'aikata gare ta, wuta take biya, tax take biya na gwamnati, haraji suke biya da kasan kake biya nasu yayi mana ka tsanani. Ƙwarai, ko ma ba su ba da kuɗi aka saka gina shi, maƙudan kuɗi aka sa. Yanzu a yi kuma kuɗin Ghana misali, kai kan nan ka zo da su ba masu sama da su, in ka zo sai a canza maka, sai a yi don abu ciki, shi ke za a ce sai ka ce Allah ya sani bace a barkar so ganin nan akwai masu zuwa da su sai yunwa ta kashe ka.
Ko aya ba sa saye.
To gani, to dan a gane a fahimci irin wannan. Sai Allah ce wa taqulla, ku ji tsoron Allah fa, la'allakum, lalle ku in ku ji tsoron Allah, kuka tsaya akan dokar Allah, umarnin Allah, tuflihuna, za ku samu babbar rabo, shine aljanna.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Baka san dalili ba, in dai kana so ka kare kanka da azabar Allah, to ka kiyaye ma Allah dokokin shi. Ko dan wa kake, ba ka da wani girma, ba ka da ɗaukaka, ba ka da wani mutunci in dai ku kiyaye ma Allah dokoki ba.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce wattaqun nar, ku ji tsoron wuta, allati wadda uidat, an tanada ta ne fa, uidat, an tanada ta ne ba dan kowa ba, ba wani musulmi ba. Babu almu'minuna al-asuna duk kafin Qur'ani ga alamomi nan gare mu, ga su malam Idris, ga Malam Ahmad, ga Malam Abdullahi, ga Sabu, Malam Sabu nan. Akwai wasu wanda tukuna ba ban kai su ba, in dai sun san inda aka ce wannan wuta ta jahannama ta almu'minuna al-asuna ce.
Sai dai waje ai bai ma dace da Qur'ani ba.
Oh, to kaji shi Allah dai maƙiyin dokokin shi kafiri tan ta ƙarya, shi Allah aje ma wuta.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce malam na
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Sai Allah ya ce to dan haka wa adi'ullah, ku yi ma Allah wa da'a. Ba ka san yi ma Allah da'a ba, za ga Allah ne kai ka kowa ka ce Allah gafarta Allah. A'a, ka tsaya bisa ga dokokin nan nashi aka gaya maka.
Gaskiya ne.
Abin da ya ce ka yi ka yi, abin da ya ce ka bari ka bari. Wannan rasula kuma manzon nan da ya zo muku da ayoyin Allah, ku mishi da'a. Ba ka sai ma manzon da'a ba, kai mai ƙarya. Kai tsaye Qur'ani kawai, duk abin da za ka faɗi ka ja aya.
Duk abin da aka dama a gaya maka tsaye nan, to ka yi ma annabi da'a. Amma da ka ce ƙala Rasulullahi, Malam Idris ya ɗauka ya diba, ya diba, ya diba tun daga Fatiha har minan jannati, bai wannan aya ba Qur'ani, sai malam ƙarya ke baka Qur'an Allah. Ƙarya kake, kai ma annabi ƙarya.
Sai wuta.
A ƙwarai kuwa, la'allakum, lalle ku in yau kuka yi ma Allah dokoki, kuka daina ma Allah da annabi ƙarya, to turhamuna, Allah ko zai ji ku, za ku zama ɗan aljanna.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Sai Allah ya ce to ku ji da kyau ba, aljanna wa daga duniya ake neman ta, ba sai an je wurin Allah ba sannan ka ce Allah na tuba, na yarda Allah duk abin da ka faɗi gaskiya ne, amma da can ban gane ba ne. Eh, Malam Idris ne Allah baka ba darajar da zai wa'azi in yarda da shi ba, bai da kuɗi, bai da wani manya-manyan mutane tare da shi, balle in ya faɗi in jibi kima shi ko in jibi abin da zai bani. Sai aha, baka san abin da na bashi, baka san dokokin da na bashi ba, Baka san abin da na bashi ba, babu kamar shi duniya da lahira.
Dama baka san girma na.
Shi ne kariyar ka duniya da lahira, wani abin da na bashi. Sai Allah ya ce wa sari'u, ku yi gaggawa ma, ila magfiratin, zuwa ga wata neman gafara kuma min rabbikum, kuma daga nan duniya ne ma, nan ne za ka tuba, Allah shi yafe maka duk kurakuranka, duk irin zunubin da ka yi, ko da ya dankare sama zuwa ƙasa ne, in dai baka mutu baka tuba, Allah zai karɓa maka tubanka. Allah ya ce baka sani ba, min rabbikum, daga wurin Allah mahalicinku, wa jannatin, da wata irin gona wadda Allah ya tanade ta, wadda arduha, faɗinta, as-samawati, kamar faɗin sammai wadda kake sama ga yau, wal ardu, da wannan ƙasar da kake gani, haka faɗin aljanna yake. Kamar a ɗauko ƙasa a shimfiɗa, a ɗauko ƙasa a shimfiɗa wa sama ko a daidaita faɗin su ƙasa. Kafin ji karatu, amma ba gidan mutum guda ba, kama karatunka. Duk duniyar gaba ɗaya, duk wanda zai kai aljanna, Allah zai ba su gida huɗu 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 cikin wannan aljanna ɗin, kuma babu wanda zai rasa.
Ba cikin duniyar nan huɗu hiya da ita.
Kuma wani gidajen ma girman nasu ba, ka diba duk gidan da za ka yi duniya bai kai girman gidan aljanna.
Malam ba ci aka 70 aka samu ba.
A to wallahi ilimi na bai karo wata su malam Idris da su malam Ahmadu da su malam Sunan mai shinkafa su kuma roba su karɓi suna wa'azi, wata kila sun ga wannan karatu.
An ce 70 aka ba mutum can.
Eh. Allah ya ce ku idan an tanada ta ne fa lil muttaqin, ga wasu ku ko lil muttaqin, amma haka ma jin tsoron Allah. Ka ji shiga aljanna sai wata tsoron Allah. Ba san tsoron Allah ba, ka tsaya kan ayar Allah kaɗai. Duk irin yadda ka ga duniya a ƙare azumin Ramadan su aza azumi shidda, kakka yarda ka yi shi, kakka yarda ka yi shi, babu aya.
Gaskiya ne.
A tashi ai za a na idi na sallar layya, a ce ba a cin azumi, wani ɗan azumi ne ake nan lokacin nan.
Na rashin kunya.
Na rashin kunya, kakka yarda ka yi shi.
Kwarai da gaske kuwa.
Kakka yarda ka yi shi.
Za ku ci anta.
Eh.
Da rana.
Wannan rashin kunya ne wallahi, babu aya.
Da rana kiri-kiri.
A ai to kai an ce rashin kunya, to kai ba shi nake ba kuma ai ta kare ai komai ƙwarai. To mu sai malam.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allahu akbar. Ta ji wa aikin mai imani. Maluma manyan mu.
Shi a zan dawo da muryar nan fada.
Maluma manyan mu ba saurari karatu nan. Daga nan wurin ne fa sai ka iske mutum girma ya wace. Sai Allah ya ce allazina, waɗanda yunfiquna, suke ciyarwa. Sai ka zo ka iske malami yana da miliyan 10, almajirin shi bai da shika 10, amma dini yake ɗan jikan nan tashi uku ya ƙwace su gare shi. Ɗan jikan nan uku ta almajirin shi, abun ya ƙara mai, a neman yake amshi ta gari ya raba shi da ita. Kenan shi baya cikin masu ciyarwa. To ya zama ne ya zama rawaci. Akwai aljanna marawaci? To mu gyara.
Wallahi mu gyara, mu gyara aikin mu, mu gyara aikin mu. Allah ya ce fisar rai cikin lokacin tsanani suna cuta, suna ciyarwa. Wadda rai ana cutar da su, ka ba da su a zage ka, amma suna ba da. A gaya musu magana iri iri, dan shan ka bai kai ya kare ba, bai taka karaka ba, kai ka dai kum kana da taimakawa wata ce tsohon matsolo ne, tsauri gare shi wallahi. Ko shi ganin ta neman shi ka goma da ƙarfin shi ka yau ba ka san yadda yake, ka ga dan wuta kai ma dan wuta. A'a, yo ai dan a tuba ka ai din dan ka ai ai. Sai Allah ya ce wal kazimina gaiza, masu haɗin shi duk irin abin da ka buƙata musu rai, in ka zo ka ce ana gawa ta malam, dan Allah ka yafe ni, sai ce na yafe malam, Allah saka ma alkhairi. An yi wani abu wanda ni ko ina yafe wani in ni ne gaskiya ta ɗauki lokaci, amma kai tsaya ka baka wannan abu ban son ta da zancen ka ce ka yafe, har kallon ka ne ta yi, amma kai ba san har bisa in ba zan ta da zancen nan ba dan dore da mutum ka gani. To haka ake so. Amma wani fa in ya ciza sai ya cire maka. Ba wai ka san dai in an ciza kana saki ka busa ko, to kenan ka sassauta kenan ko, to shi sai ya ciro ran.
Ina ruwan zago.
Ruwan bakin mai.
To Allah kare mu. Allah ya ce wal afina anina, masu yaye mu mutane duk lokacin da kan nemi yahiyar sauce sun yaye. Wallahu Allah yuhibbul muslimin. Kaji al muslimin kenan, yana cewa kuma ana cutar da shi bai fasa bayarwa ba, a cutar da shi kuma shi yaye. Kaji su ne mutanen ƙwarai. Allah ka samu daga cikin su insha Allah. Wallazi
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allah ce wallazina waɗanda idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata alfasha cikin kuskure ko ganganci ba wanda kankan ba, au zalamu anfusahum ko kasu zalunci kawunan su, nan da nan zakarullah sai su tuna Allah, su san lalle wannan abun Allah ya hana shi. Fastaghfaru sai su nemi gafara li dhunubihim ga zunubansu. Ba ka san dalili ba, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wani mai yahi zunubi sai Allah. In ka ce mana yayin ne ciya kiya bai da wuta bai da aljanna, ko ni bai da tashi te ka Allah ya hutar da kai. Gobe ka gabar shi ma ka da kanka ka bar shi da bila'i, ba dai ka ce yayi maka ba ciya kiya ita ka bare kuma ma Allah kawai. Allah ya ce walam yusiru, kun ba su doge ba alama fa'alu akan abin da suka aikata din, wa hum ya'lamuna, kuma sun san abin nan bai da kyau, kuma su tuba gobe su kuma tuba gobe da gata su kuma tuba, su ba su wannan. In dai suka aikata su ɗaya to suka tuba shikenan sun bar wannan abu na ibn ba.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah ya ce ula'ika, to taron waɗancan ba, jaza'uhum sakamakon su magfiratun, wata irin gafara ce, kuma gafarawa min rabbihim da gurin Allah mai ba su doka, wajannatun da wata irin gida na gona wadda tajari tana gudanya min ta ta har anhar, ƙarƙashin ta akwai ƙoramu suna gudana, kuma khalidina fiha. Kaji dan aljanna bai hita, bai zuwa cin kasuwa, bai zuwa ofis dan yayi aiki a biya shi, bai zuwa yayi gyaran lambu dan ƴaƴan itace su nuna ya samu itace da yawa, a'a, komi bai ya ƙare ya ƙare. Wa ni'ima madalla ajaru shafi'in babu shi. Aha, ba haka ba ne. Ni na tsammanin wannan manyan maluman namu ne da muka ma biyayya za su cece mu. Ba haka ba ne. To a gyara, a tsaya a yi ta aiki to.
In malam ya aiki, almajiri ma kai a bar shi baya. Kowa yi. Sai Allah ya ce fa ni'ima madalla ajrul amilina, ladan ma'aikata kan aikin da kai an maka sakayya da shi. To madalla.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce kad haƙiƙa khalat ta wasu min qablikum, gabaninku, sunanun, hanyoyi hanyoyi hanyoyi, kungiyoyi kungiyoyi, addinai addinai addinai, wanda birjik, wanda ba su da iyaka, wanda kuma duk ba Allah ya ambace su ba.
Gaskiya ne.
Sai Allah ce fasiru, to ku ya mana, fil ardi, a cikin ƙasa. Kaji shi ma ilimi ne, yawo ilimi ne. Fanzuru, in kuka tafi jibo irin na basira, kai ba da kaka kana ya kasance aqibatul mukazzibina, ƙarshen makareta da suka karetar da Allah, aka ja musu ayoyin Allah suka kareta, yaya ƙarshen su ya zama? Sun sha da daɗi, ko sun waye Allah, ko sun yi tunga sun koma wani waje sun ce sun ki sun ki, kuma abin da za a zo a yi akwai su. To mu ma ba za mu bayar haka, a gyara abin da ake ƙoƙari dai, a dai gyara tsakani da Allah.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Sai Allah ce haza ya ƙin Larabawa ismul ishara ko wannan da ya Qur'ani ba wani shi ba. Sai Allah ya ce bayanun, to in dai bayanin Allah kake nema, in dai bayanin Allah kake nema, ba na Buhari ba, ba na Muslim ba, ba na mala'iku ba, na Allah da in shi kake nema, to wannan shine linnasu ga mutane, wanda Allah ya kuma mutane. Kai mutum, Allah ce Qur'ani shine bayanin ka, kuma ka bar bayanin Allah ka je ka ɗauki na ɗan adam, ɗan adam kamar ka, matsayin ku guda kai da shi. Kana da mata, shi na da mata, kana da ƴaƴa, shi na da ƴaƴa, ƴaƴanka na mutuwa, na shi na mutuwa, kana zuwa kasuwa, yana zuwa kasuwa, kuma shi ke baka doka, ka lalace. Wa hudan, in dai shiriya kake nema, kake raka ƙetar Qur'ani, mallake mishi, sa hannuwa ka rungume, ka sa kawa ka makankale, ka sa hakura ka ci shi, kai tsaye wuri guda. Wa mau'izatun, kuma shine wa'azi fa, in dai wa'azi kake nema, amma walil muttaqi, sai dai kana tsoron Allah.
Ke.
Dole ka gani mai zuwa sauraron wa'azin Qur'ani a zahirance gare ka mai tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Abin da ke cikin zuciya shi baka sani ba.
Kwarai ma.
Amma dai a zahiri mu yanzu nan wurin duk taron da annan almuttaquna ne, duk ma tsoron Allah ne mu dai gurin mu. Allah shi ya san gaibi.
Gaskiya ne.
ولا